A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙungiyar dillalan man fetur ta Ipman a Najeriya ta tabbatar da cewa an yi ƙari a farashin litar man fetur bayan da babban kamfanin man fetur na Najeriya na NNPCL ya ce yanzu ba shi kaɗai ne zai rinka sayan man fetur daga matatar Dangote ba, lamarin da ya sake jefa 'yan ƙasar cikin rudani.
Wannan lamari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ne kwata-kwata ya sa mutane in total confusion. Ni dai na kasa ganewa wai shin wannan matsalar daga ina take? Shin menene ainihin kuɗin man nan wanda ake shigo da shi da kuma wanda Dangote yake a yau?
Za ku ji ƙarin bayani nan gaba. A yau za mu so mu ji ra'ayoyinku ne akan matakin janyewar kamfanin na NNPCL. Shin ya kuke kallon harkar mai a Najeriya? Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi hira da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a yau Laraba, a lokacin da Isra'ila take ƙara ƙaimi a hare-harenta a Gaza da Lebanon. Kana tana duban yiwuwar mai da martani ga harin makami mai linzami da Iran ta kai mata a kwana-kwanan nan. Hirar ta waya ita ce ta farko tun ranar 21 ga watan Agusta. Fadar White House ta ce daga bisani mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris ta karu a cikin hirar. Netanyahu yana duban yiwuwar mai da martani akan harin ranar 1 ga watan Oktoba da Iran ta harba makaman ballistic kimanin 200 akan Isra'ilan a wani babban rikici tsakanin Isra'ila da ƙungiyoyin mayaka masu samun goyon bayan Iran a yankin. Biden ya ce dai ba zai goyi bayan Isra'ila ta kai hari akan cibiyar makamashin nukuliyan Iran ba. Hukumomi a Burkina Faso sun dakatar da Muryar Amurka watsa shirye-shirye tsawon watanni 3 akan wasu kalamai da wani ɗan jaridan gidan labaran ya yi. Gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta haramta wa kafafen labaran cikin gida amfani da rahotannin kafafen labarai na ƙasashen waje na wucin gadi. Babbar hukumar sadarwar Burkina Faso ta CSC a taƙaice ta zargi Muryar Amurka da yunkurin karya gwiwar rundunar sojin ƙasar ta Burkina Faso da makwabciya Mali a wata hira da ta yada a ranar 19 ga watan Satumba, a cewar rahotannin kafafen labaran. Daga bisani wani rediyo mai zaman kansa ya watsa hira, a cewar kamfanin dillancin labaran Reuters. A wata sanarwar email, kakakin Muryar Amurka Nigel Gibbs ya ce VOA ta rufe tashar ta ta FM a Wagadugu, babban birnin Burkina Faso, sakamakon dakatarwar. Amma yayin da VOA take mutunta dokokin yada labarai na Burkina Faso, ba mu amince da zargin aikata ba daidai ba wadda hukumar CSE ta yi, in ji Gibbs. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Laraba jihar Florida da ke kudu maso gabashin Amurka ta kimtsawa saukar mahaukacin guguwar nan ta Milton, yayin da take ba da gargaɗin ruwan sama kamar da bakin kwarya, wanda kuma iska mai ƙarfi da guguwa mai barazana ga rayuwa. Masu hasashen yanayi sun ce ana sa ran guguwar za ta zubar da ruwa da yammacin yau Laraba ko kuma da sanyin safiyar gobe Alhamis a yankunan gaɓar tekun Florida. Yankunan dai sun hada da Tampa Bay, wani birni mai yawan al'umma miliyan 3.300, wanda ba su taba ganin mahaukaciyar guguwa kai tsaye ba tun shekarar 1921, wato sama da shekaru 100. Guguwar Milton tana da ƙarfin da za ta iya zama guguwa mafi barna da hatsari a tarihin yamma da tsakiyar Florida, a cewar cibiyar nazarin guguwa ta ƙasa ta Amurka. A ƙarshe, Rasha ta faɗa a yau Laraba cewa ta kakkaɓo jiragen Ukraine marasa matuƙa 47 da aka auna wasu wurare daban-daban a yankin kan iyakar Rasha da Ukraine. Ma'aikatar tsaron ta Rasha ta ce ta kakkaɓo jirage mara matuƙa 24 a yankin Bryansk, sannan kuma ta kakkaɓo wasu jiragen marasa matuƙa a yankin Belgorod, Kursk, Rostov, Krasnodar da kuma yankin Azov. Dakarun Ukraine su ma sun sha kai hare-hare a kan yankuna da ke kan iyaka yayin da suke yunkurin kare kansu daga mamayar da Rasha ta fara kai mata tun farkon shekarar 2022. A yau Laraba sojojin Ukraine su ma sun ce sun kakkaɓo jirage marasa matuka 21 a cikin 22 wanda Rasha ta harba a cikin dare.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai ɓangaren rahotanninmu. Ƙasa da sa'o'i 24 bayan ɓullar labarin yiwuwar ƙarin farashi a kan kowace litar mai a Najeriya, 'yan ƙasar sun shiga rudani sakamakon yadda lamarin ya tabbata ta bakin ƙungiyar dillalan mai ta Ipman, inda gidajen mai na 'yan kasuwa ke sayar da litar mai sama da 1,100, kuma masana na cewa hakan zai ƙara ta'azzara talauci a tsakanin 'yan Najeriya muddin ba a ɗauki matakan da suka dace a kan lokaci ba. Wannan dai na zuwa ne bayan da babban kamfanin man NNPCL ya ce yanzu ba shi kaɗai ne zai rinka sayan man fetur daga matatar man Dangote ba. 'Yan kasuwan mai masu zaman kansu su ma za su iya sayan man kai tsaye daga matatar. Wakiliyar Muryar Amurka Halima Abdulra'uf ta aiko mana da ƙarin bayani daga Abuja.
Dutsen Alhaji suna cewa 1150, garin Fama Azuma shi ma suna cewa 1150, amma da matan tun kafin a ƙara da masu haka ne suke siyarwa kafin a ƙara.
Wani ɗan Najeriya kenan yana faɗin yadda farashin kowace litar mai ya kasance a wani gidan mai a yau. Kafin sanarwar ƙarin farashi a yau dai ana sayar da kowace litar mai akan naira 897 a gidajen man NNPC a Abuja. Sa'annan gidajen man 'yan kasuwa ke sayarwa daga naira 1,100 sama. Lamarin da a yanzu ake sayarwa a NNPC akan naira 1,030, kamar yadda wata da ta sha man a yau wacce ta buƙaci a saka ya sunanta ta shaida mana. Da muka tuntuɓi shugaban ƙungiyar dalalan man fetur na Najeriya, Alhaji Mai Ganda Shattima, ya ce.
E, ko shakka babu an samu ƙarin farashi na mai a yau, saboda haka akwai canjin farashi na ƙari. Amma dai abin da za mu kira al'umma, kada hankalinsu ya tashi, domin mu Independent Petroleum Marketers muna nan muna ɗaukan kowane irin mataki da ya kamata mu ga cewa an sauƙaƙa ma al'umma duk da ƙarin farashin da aka yi.
Ko yaya farashi a depo-depo yake a yanzu? Shugaban ƙungiyar Ipman Alhaji Mai Gandi ya ƙara da cewa.
E, kamar dai na yadda na yi muke bayani, yanzu sun turo muna sun gaya mana cewa a Lagos za mu sai shi akan ₦1,010, sa'an nan a Warri za mu sai shi ₦1,040, sa'an nan a Port Harcourt za mu sai shi ₦1,050, a Warri ma za mu sai shi ₦1,040. To waɗannan farashi kenan na cikin depot wanda suka basuwa idan mun biya. To ke ga idan muka biya wannan farashi, to za mu haɗa kuɗin motan da zai kai kaya inda za a kai shi a cikin Najeriya. To ga wannan lokaci za mu yi ƙoƙari mu haɗa kuɗin motan da zai kai wannan kaya, sa'an nan kuma da riban da muke tsammanin a samu shi ma za mu ƙara. A taƙaice, idan muka ƙara waɗannan abubuwa duka, shi ma zan iya miki bayani na kowane ɓangaren Najeriya yadda ya kamata a sai da wannan kaya.
Tun da 'yan ƙasa suka fara tofa albarkacin bakin su ga wannan ƙarin, inda Malam Aminu Abbas Gumel ya ce.
Halima, wannan lamari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ne kwata-kwata ya sa mutane in total confusion. Ni dai na kasa ganewa wai shin wannan matsalar daga ina take. Shin menene ainihin kuɗin man nan wanda ake shigo da shi da kuma wanda Dangote yake a yau? Babu wanda yake gaya mana menene ainihin kuɗin mai. NNPC ta ce ta shiga, ita ce middleman a tsakani. Yau ta ce ta fice, kuma daga ficewa ta ƙara kuɗi. Magana ta biyu shine shi kansa Dangote wai da ya zo wannan refinery a nawa yake sai da mai? Babu wanda ya gaya mana har yau. Kuma on many occasions mun ji shi a media yana magana mansa dole zai fi wanda ake shigowa da shi arha. Ya kamata a fito a mutane cikakken bayani.
A yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa a game da wannan sabon matakin ƙara farashi, masani a fannin albarkatun man fetur Dr. Ahmad Adamu ya ce mafita ga matsalar tsadar mai shine 'yan ƙasa su rungumi sabon tsari na makamashi.
Dama kamar yadda nake ta nazarin yadda abubuwan suke faruwa shine dole Najeriya sai mun sauya yadda muke rayuwa. Mafita shine sai an canza salo na sufuri. 'Yan Najeriya sai sun rungumi sabon tsari na makamashi, a guje mashi man fetur, a samar da abin da za a iya amfani shi a gida, musamman ma iskan gas da muna da shi. Zaɓi na CNG zai iya kawo sauƙin rayuwa na sufuri na kaya da na al'umma, sai kuma sauya tsari na rayuwa na amfani da motocin hawa na al'umma ba na kai ba, ma'ana public transport. Ya kasance an samar da irin wannan zaɓin addinin mutum zai je a Najeriya cikin gari ko daga wani gari zuwa wani gari, akwai zaɓin da zai iya aje motar shi ya hau na motocin mass transit kenan.
A wani ɓangare kuma, majiyoyi daga kamfanin NNPCL sun yi nuni da cewa kamfanin ya buɗe ƙofa ga dukkan 'yan kasuwa su riƙa zuwa matatar man fetur na Dangote kai tsaye su sayi mai, kuma an rufe babin biyan rara da kamfanin ya saba. Halima.